Cewa yana ƙauye ne, kuma mafi yawanci a ƙauyukan zaka ga suna noma barkono, ya ce amma sun ce ba a fitarwa da barkono zakka. Don haka mutanen ya ce sun shagala, ya ce ba ma sa fitar da zakkar kwata-kwata. Shi yake cewa mutum zai yi kusan buhu 60 ko 50 amma kuma bai ba maganar zakka. To yana so malam ya san matsayin zakkar barkono a musulunci, shin babu ita ɗin ne da gaske?
Babu zakka a cikin barkono. Barkono baya daga cikin abin da ake fitarwa da zakka. Idan mutum ya noma shi, idan kasuwanci yake yi, to zai fitar da zakka daga dukiyar da ya samu ta wannan kasuwancin nasa. In ya samu wannan kasuwancin, zai haɗa da dukiyar da yake da ita lokacin zakka ya fitar mata da zakka. Amma ita shi wannan abin da aka noma na shi wannan barkono ba shi da zakka. Amma kasuwanci yake, to dukiyar da zai karɓa in ya sayar ya samu miliyan 1, to kuma yana da wata miliyan 1 ajiye, to sai ya haɗa da ita sai ya fitar mata da zakka. Wannan shine, da kayan marmari duka haka hukuncin su yake.
To ne ke cewa malam, wani lokaci ne yankan hakika yake saraya ga wanda bai samu hali ba sai daga baya?
To aƙiƙa, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce a yanka wa yaro aƙiƙa yau masabihi, wato ranar yininsa na bakwai. Yininsa na bakwai, magana mafi ƙarfi mafi rinjaye shine ana lissafa har da yinin da aka haife shi. An haife shi yinin Lahadi, to in an tashi masa aƙiƙa za a yi masa ita ran Asabar, domin kai lissafa daga yinin Lahadi da aka haife shi zuwa Asabar kwana yini 7 ne. Za a yi masa aƙiƙa a wannan yinin. To idan ya zanto mai yin aƙiƙa ɗin ba shi da Allah bai hore masa abin da zai aƙiƙa ɗin ba, to wasu wanda suke cewa wajibi ce a yi ta a wannan yinin, in babu abin yi ta saraya. Saboda haka su a gurin su ta saraya, babu maganar a sake yi. Wasu daga cikin malamai wanda su suna da yawa sukan ce in bai samu ya yi ta a wannan yinin ba, to sai ya tari rana abin yini na 14, yini na 14 shine sati mai zuwa, mako mai zuwa, sai ya yi a ciki. Idan bai samu ba, sai ya tare ta a yini na 21. Kamar Imamu Ahmad yana faɗar haka da wasu daga cikin malamai. Wasu ma har sukan ƙara yini na 28, wato su ƙara kuma mako ɗaya akan wannan mako guda uku. So ita aƙiƙa ga wanda yake da damar yin ta mustahabbi ce. Idan mutum ba shi da damar yin ta, shikenan babu dole, ba dole ba ne sai yayi, shikenan ta saraya. In ya ga dama kuma yayi, a bisa ƙaulin waɗansu daga cikin malamai cewa ana iya yin ta ranar 20 da abin ranar 14 ga wata, abin 14 da ranar 14 da haihuwa ko kuma 21 da haihuwa, wannan babu komai, mutum zai iya yin wannan.